Musamman ka duba arewacin Najeriya, halin da muke ciki, wallahi mu yi wa kanmu karatun ta nutsu. Dukkan wani abin da muke ji da shi a da a arewacin Najeriya, a yanzu ba mu da shi. Zaman lafiya da akwai, shekara 30 kana kwanta a ƙofar gida ka yi bacci. Yanzu garuruwa an daina kwanciyan waje na zafi. Ba mu san matsalar lalacewan tarbiyya ba. Duk dattijo a anguwa uba ne. Abokin wanka ma sunansa yaya wane, yaya Bello, yaya Ɗanladi, duk abokin wanka yaya ne. To yanzu wan ma ana walakanta shi. Ƙaninka ma sai ci amanar ka in yana ganin me baka da abin da zaka masa. A da duk dattijo a unguwarku baba ne. Mai gadi ma baba mai gadi ake ce masa. Mai kawo ruwa a garuwa ma baba mai ruwa ne. Ba ka ganin dattijo ka ce masa wani, sai ka ce mar baba. In ba haka babar ka za ta dake ka. Babu wannan a yanzu. Mutunta juna ya yi karanci. Duk talaucin da ake ciki a arewa, akwai waɗanda bai dame su ba. In dai ya zama ya ƙoshi, yana Abuja da iyalansa, ko yana Kaduna ko Lagos ko yana Ingila ko Amerika, babu ruwansa da su. Ba wanda ke tunanin ya koma gida ya matasa, a ba su mentorship, a tarbiyyantar da su. Matasanmu da dama a yanzu, saboda akwai tazara tsakaninsu da na gaba da su, an wayi gari suna da buƙatar mentorship. In muka basu a haka, halin da arewa ke ciki abin tsoro ne. Duk wanda bai damu da matsalan arewa, halin da muke ciki ba, wallahi abin tsoro ne. Wasu al'amura da suke faruwa na lalacewa, in aka ce mana za su faru shekaru kaɗan, ba za ka yadda ba. Duk institution da ake mutuntawa, an waye gari ba a mutunta su. Dattawa a walakanta su, iyaye a walakanta su, malaman makaranta a tozarta su, malaman addini a ci mutuncinsu, sarakuna a walakanta su. Haba da Allah, yanzu shekaru kaɗan wa zai zaton abin da ke faruwa a Kano zai faru a cikin arewa, gari mai daraja irin Kano? Waye zai tuna wani abuwa zai faru a gari ɗaya, a samu iyaye a ce guda biyu, kowa yana da awar shi ne, kuma kowa yana kan sarauta, kuma ba za mu yi wa kanmu faɗa ba? Me muke nema ne a rayuwa? Yanzu wannan abin da ya faru a Kano shekara 2 ko 3, ko a dirama aka yi, wallahi hankalinka ba zai kama zai faru ba. A yi shi a dirama, amma ba za mu yi wa kanmu faɗa ba? Mu ba za mu yi kanmu karatun ta nutsu ba, mu mutunta kanmu? Duk wani institution a arewa sai ya lalace, kowane abu, babu wani institution da ke da mutunci. Idan mutane suna da buƙatar kansu, sai su yi ta raba kanmu don buƙatar kai. Mu ba za mu gaya kanmu gaskiya ba? Ba za mu haƙura da wata maslaha tamu ba ta duniya don al'ummar mu ta yi nasara? Kai, Allah ka gyara mana halayenmu. Allah ka gyara mana halayenmu. Allah ta'ala ka gyara mana. Allah ka ba mu ikon yi wa kanmu karatun ta nutsu. Halin da muke cikin arewa, Allah ta'ala ka cire mu. Allah ka tallafa mana. Allah ta'ala ka samu wanye lafiya. Innal ladhina ishtarahu al-kufra bil iman, lalle ne waɗanda suka sayi kafirci da imani. Wannan matsala ta Kano, Allah ka nuna mana ta. Allah ta'ala ka nuna mana ta. Allah ka tabbatar da adalci. Allah ta'ala ka tabbatar da adalci. Allah ta'ala ka tabbatar da adalci. Allah ka nuna mana ƙarshen wannan jarrabawa, kuma Allah ta'ala ka kare faruwar ta nan gaba. Allah ta'ala ka kare faruwar ta nan gaba a ko'ina. Allah ta'ala ka kare faruwar ta nan gaba a ko'ina. Innal ladhina ishtaraw al-kufra bil iman, lalle ne waɗanda suka sayi kafirci da imani, lan yadurru Allah shay'a, ba za su cutar da Allah da komai ba. Ba abinda waɗanda suka zaɓi kafirci akan imani za su cutar da Allah. Shi Allah, abin da yake da kyau mu gane, ba fa wai mu da muke bautawa Allah ne muka mai da shi Allah ba. Da Allah jama'a mu gane wannan darasin, iya da muhimmanci. Idan yau aka ce ga sarki, sai zama duk ƙauyen ba su yadda sarki ba ne, ya zama sarki? Bai zama sarki ba. In aka ce ga ka sarki a ƙauyenku, sai duka ƙauyen suka watse, babu kowa sai ka kadai, sai ka zauna a wurin, ka zama sarki? Idan yau aka zaɓi wani shugaba a gari, sai talaka suka ce ba su yadda ba, kuma ba wanda ya amince shi shugaba ne, ya zama shugaba? Bai zama shugaba ba. To amma shi Allah, ko mun yadda ko mun ba mu yadda ba, Allah Allah ne. Ko mun bauta masa ko ba mu bauta ba, Allah Allah ne. Ko mun yi imani ko ba mu yi ba, Allah Allah ne. Ba wai da mu ne muka dalilinmu ya zama Allah ba, ko da mu ko ba mu, Allah Allah ne. Mu kiyaye wannan. Ɗan adam a duniya bai zama wane sai da wani. Idan yau masallacin nan ba mai zuwa sallah, kullun liman ya zo shi kadai ya buɗe ya sallah shi kadai, ya zama liman? In kai sallah kai kadai, ba liman ba ne.
Ai ba maganar ladan jam'i. Wani ne ya zo maka biyayya ka zama liman, ran da babu shi babu liman. In babu wanda ya bi ka sallah, kai baka zama liman ba. Amma shi Allah, ko babu wanda ya bi shi, wallahi Allah Allah ne. Ba wai mu muka mai da shi Allah ba. Ka duba hadisin da muke karanta, Arba'una Hadis, hadisi na Muslim, cewa ya ibadi innakum lam tablughu dhurri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Hadisin iya Muslim, hadisi na 2577. Kuma ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika min mulki shay'a. A hadisul qudus Allah ya ce, ya ku bayina, wallahi ba ku kai matakin da za ku iya cutar da ni balle ku cutar da ni. Wallahi ba ku kai ba. Duk duniya Allah ya ce ba ku kai matakin cutarwa balle ku cuce ni. Kuma ya ce mana, ya ku bayina, wallahi ba ku kai matakin amfanar da ni balle ku amfane ni. Yanzu wannan sallar da muke fa kanmu muke yi wa. Ciyarwa fa fi sabilillahi ba wai kana ciyar da Allah ba ne, wallahi kanmu muke yi wa aikin alheri. Babu wani aiki ɗaya da muke wai muna yi wa Allah alfarma. Alfarmar mu ne Allah ya mana, gatan mu ne Allah ya mana. In baka amince Allah ya maka gata ba, to yanzu Allah ta'ala ya mai da kai maciji mu ga yadda zaka kare. Ayyinka mutum ma gata ne Allah ya maka. Don haka mu fa 'yan adam babu gatan da muka yi wa Allah, babu shi, kuma babu alfarma. Don amfanarwa ba mu ma kai matakin mu amfanar balle mu amfane shi, ba mu kai matakin cutarwa balle mu cutar da shi. Kuma ya ce inda tun daga farkon duniya zuwa ƙarshen duniya da mutum da aljan za su tsaya a wuri guda ɗaya duka su kafurcewa Allah, Allah ya ce wannan ba zai tauye komai a mulkina ba. Duk duniya a kafurce Allah ba zai canja matsayin Allah daga Allah Allah ba ne. In a duniya ne akwai shugabannin da Allah ya kiyaye, in aka musu tawaye ai guduwa suke su bar ƙasar. Yanzu shugabanni ƙasashe nawa ne su yanzu na Siriya ba guduwa yayi ba, yana gani ya bar ƙasar dan me? Dan tawaye. To in duk duniya tun daga farko har ƙarshe, the Population Reference Bureau, PRB, suka ce adadin jama'ar da aka halitta a duniya daga farkon halitta zuwa yanzu, bai zo a nassi ba, kiyastawa nasu, akwai mutum biliyan 117. Mutum biliyan 100 da nawa? Da 17. Mu yanzu da muke bayan ƙasa approximately biliyan 8 ne da miliyan 200. Waɗanda ba su bayan ƙasa akwai akalla mutum biliyan 100 da nawa? Kusan da tara. To duk a taso su duka mu haɗu mu ce ba mu yadda Allah Allah ba ne, Allah ya kare wannan. Wallahi ba zai canja matsayin Allah ba. Allah Allah ne, shi Allahu ne, Ar-Rahmanu, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, duk sunayensa babu ɗaya da sai mun yadda ya zama haka. Saboda shi Allah ba mutum ba ne, ɗan adam ne yake bukatan a masa kara tukunne ya zama mutum. Yanzu taruwar ku a nan ya mai da ni mai tafsiri. Inda ni kadai na zo in zauna ina karantarwa, na zama mai tafsiri? Wani ma ya leƙa ya gani sai ce wannan lafiya kuwa? Kaga kenan an tashi daga tafsiri an zama ana tunkarar lafiyar mutum. To shi Allah Allah ne, wannan ba shi ya bashi matsayin Allah ba. Mafhum? Don haka ba za ku cutar da Allah da komai ba. Walahum azabun alim, kuma kuna da azaba wacce take mai raɗaɗi. Allah ya kare mu. Arama, kana da wata aya a nan ko mu ci gaba? In babu mu ci gaba kawai. To shikenan.
Akwai, akwai.
Oh, akwai ko?
Eh, akwai.
To bismillah.
والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور.
وهم
وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل.
أولم
أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير.
Wannan cikin Suratu Fatir, aya ta nawa da nawa?
Allah ya maka albarka. Aya ta 36 da kuma aya ta 37. Muhallu shahid, waɗannan ayoyi sun bayyana mana irin azaba da Allah zai yi wa 'yan wuta gobe kiyama. Allah ta'ala ya kare mu daga azabar wuta. Bismillah.
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم، إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين.
Wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithman wa lahum azabun muhin. Allah ta'ala ya ce wala yahsabanna alladhina kafaru, kada waɗanda suka kafirce Allah su riƙa zaton annama numli lahum khairul li anfusihim, cewa jinkirin da muke musu cewa alkhairi ne. Kada su yi jinki zato. Shi yasa wannan aya ke bayyana bala'i ne mutum yana sabon Allah kuma duniya na ƙara buɗe masa. Duk lokacin da mutum yake ƙara buɗe sabon Allah kuma duniya ke ƙara zaƙi, wannan shine asalin mutum ya shiga uku. Allah ya ce kar su yi zaton sun kafirce abin da muke musu khairan li anfusihim, cewa alkhairi ne gare su. Sai ce innama numli lahum, muna musu jinkiri ne, muna musu irin ƙofar rago ne, muna jiran inda za mu damƙe su, liyasdadu ithman, don su yi ta ƙara zunubi, walahum azabun muhinin, kuma suna da azaba wacce take ta walakanci da kaskanci. Wala ya hasabanna, wa fi qira'atin wala tahsabanna, shine in an ce wala tahsabanna, kada ka yi zato, wala ko kuma kada ku yi zato, duka zai ɗauka. In an ce kuma wala ya hasabanna, kada ya yi zato ko kada su yi zato, mafhum? Alladhina, waɗanda kafaru, suka kafirce wa Allah, annama numli lahum, dan jinkirin da muke musu cewa khairul li anfusihim, cewa alkhairi ne, ba alheri ba ne. Ko kana musulmi, idan kaga kana sabon Allah sai duniya tana buɗe maka, kai ne shan kaza, kai ne mu'amala ta fasikanci kaza, kai ne kaza, har luwaɗi wasu suna yi, amma duk abin da ya taba sai ya zama kuɗi, ko me taba kawai duniya daɗi take yi. Har ga Allah wannan shine ka shiga uku ko ya shiga uku. Idan Allah iya nufin mutum da alheri, kana ɗan kauce hanya sai a jarrabe ka mara daɗi, sai ka dawo masallaci ka gyara, sai ka kana astaghfirullah, astaghfirullah. Amma in kana saɓon Allah, kana kuma duniya na ƙara buɗewa, kuɗi daga ka taɓa ka samu, mulki sai abin da kake so ka yi, to wannan akwai fitina da bala'i. Shi yasa Bahaushe ke cewa wai idan ganga ta ƙara zaƙi to ta kusa fashewa. In kana buga ganga ka ji zaƙi ya ƙaru, to tana dab da ta fashe ne. To wannan shine, in ka ga kana sabon Allah duniya na ƙara buɗewa, to har ga Allah an kusa a maka 2-0 ne, al'amari zai lalace. Shi yasa Allah ya ce waɗanda suke bijirewa Allah, in sun ga muna musu jinkiri, kar su ɗauka alkhairi ne gare su, ba alkhairi ba ne. Shi yasa hadisi da yake ingantacce a cikin Sahihu Muslim, hadisin Bukhari afwan, hadisi na 4686, manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi yana cewa inna Allah la yumli lizalim hatta idza akhadhahu lam yuflit wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Annabi ya ce Allah yana jinkirta wa azzalimi kaɗan kaɗan kaɗan, hatta idan ya damƙe shi wallahi ba zai kubuce ba. Shi yasa kar kai zalunci komin ƙanƙantarsa. La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran ko fa dhulmu akhiruhu yanha ila nadami tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu llahi lan tanam. Kar ka yadda kai zaluncin ka samu iko, don dukkan zalunci ƙarshensa nadama ne. Idanunka guda biyu suna bacci a dare, wanda ka zalunta kuma idansa na farke, yana roƙon Allah, Allah wane ya zalunce ni, Allah ka saka mini. Idon Allah baya bacci, Allah zai amsa masa. Wanda ka zalunta ko fajiri ne ko ɗan luwaɗi ka zalunta, idan kana position na power, Wallahi gobe kiyama in yi addu'a tun a duniya Allah zai saka masa. Annabi ya ce ko fajiri aka zalunta Allah yana amsawa. Shi yasa wanda yake da dama ta shugabanci, ba abin da ke kashe shugabanci irin zalunci. Mutum yana ga yana da fawa, sai ka zalunci wane, ka ci amanar wane, ka ƙwace kaza na wane, ka cuci wane, wallahi za ka yi nadama. Azzalimi bai taɓa yin zalunci ya yi nasara ba. Kawai riƙon talala aiki Allah yake masa, akwai ran da zai kama shi. Shi yasa duk wanda ke da shugabanci, kai kaffa kaffa da zalunci. Ko monitor aka baka aji, kar kai zalunci. Headmaster kake ko principal, kar kai zalunci. A makarantar islamiyya ne, kar kai zalunci. Ko ina kake, kana ciyama na local government har zuwa shugaban kasa, kar ka zalunci kowa. In ka zalunta zai yi addu'a, kuma idon Allah baya bacci. Duk wanda aka zalunta ya ce Allah ka saka mun, wallahi Allah zai saka masa. Wanda suka san Allah akwai Allah shi ya halicce su, irin mushrikan Makka, in ka zalunce su suka zalunce ka, in ka zo ka ba ka ce ya Allah, sai hankalinsu ya tashi. Su fa mushrikai ne, amma tunda sun yadda akwai Allah rububiyya, a uluhiyya ake da matsala, in aka yi addu'a tsoro suke ji. Shi yasa duk abin da kake kar ka yi zalunci. Iyali aka baka a gida ka aure ta, kar ka zalunce ta. ‘Ya'yanka kar ka zalunce su. Akwai mai wannan ya haɗa mata biyu gida babu adalci, ko uku ko huɗu, babu zalunci, babu adalci. In an yi magana ya ce to dama ita talaka ne, nan ɗin ma ya fi gidan ubanta, haka zai gaya mata. Wannan zalunci ne. Duk abin da aka baka kar ka yi zalunci. In amana ce ta al'umma, dukiya a hannu, kar ka yi zalunci. Duk abin da ka ɗauka na naira 1 za ka tsaya gaba ga Allah gobe kiyama ka yi bayani. Kuma zalunci ne rashin placement of priority. Al'ummar mu ana fama, babu ruwa, babu abincin da za a ci, ilimi ya lalace, babu kiwon lafiya. Dole amana ta al'umma a duba me yafi komai muhimmanci a society. Dole mu gane scale of preference. Akwai fiqhul aulawiyat. Mu duba manyan matsalolin al'umma, su za mu sa a gaba: gyara tarbiyya, harkar ilimi, harkar kiwon lafiya, harkar noma, industrialization, samar da ayyuka wa mutane. Waɗannan su ne fa muhimman matsalolinmu mu yanzu a arewa. Waɗannan su za mu tunkara na haƙiƙa, mu tunkare su, ilmantar da 'ya'yanmu, koya musu sana'o'i, gyara harkar noma, gyara tarbiyyar al'umma, kiwon lafiya, zama duk mutum da bai da lafiya zai je asibiti, za a saurare shi kuma za a magance abin da ya dame shi. A farfado da kamfanoni. Yanzu da kamfani nawa ne a Funtuwa? Ba ma wai cikin jiha ba, Funtuwa da lokacin kamfani nawa ne? Da a Kano kamfani nawa ne? Yanzu an bar mu daga kamfanin shinkafa kawai a martse ta a cika buhu, sai kamfanin pure water. Abubuwa nawa muke yi? Abubuwa da muke yi na yau da kullum mun gagara farfado da su. Omo kullum muke buƙata, kamfanin Omo a arewa aiki ne. Sabulun wanka, in ka ce arewa kana neman kamfanin su, aiki ne. Kamfanin da za a maka ƙofa da winduna, da za a maka POP, da za a yi zinc a arewa matsala ne. Kamfanin fenti da muke gini a arewa yau babu shi. Exercise book da ake karantar da yara suke rubutu a makaranta a arewa babu kamfani. Biro a arewa ba za a maka ba. Pencil na rubutu da muke saya kullum babu su. Haba jama'a, wata al'umma ce irin wannan? Abin da ma muke buƙata ba za mu iya kanmu ba. Muna complain wai ba mu da aikin yi. Yau waɗannan mu dawo da su, mu mu yi wa kanmu, kaga yadda arewa za ta zama mana. Mu za mu yi aiki, mu za mu ɗauki aikin mu su yi aikin, amma abin da muke buƙata ba za mu yi wa kanmu ba. Haba, wace irin al'umma ce wannan ne wai? Me muke komawa ne a arewa ne da Allah? Shekara 30, 40, kamfanin da muke da su yanzu ba mu da su. Da ka shiga Kano ka ga kamfanoni, ka shiga Kaduna ka gani, ka tafi Funtuwa ka ga kamfanoni, shiga Zaria ka ga yadda ake yi. Mu kawai shikenan mu noma shinkafa, mu zartse, mu cika buhu, mu rufe, sai mu yi pure water, shikenan. Pencil sai an kawo mana shi mu yi rubutu na primary. Biro ba ma iya yin sa. Exercise book ba ma iya yi. Kullum za a saya kofi watakila 100,000 a wata ɗaya, amma ba za mu iya yi ba. Ko muna zaune mun ce ba mu da ayyukan yi. Haba da ba Allah ta'ala ka samu wanye lafiya. Inna ma numli lahum liyazdadu ithman. Allah ya ce muna musu jinkiri ne don su ƙara zunubi. Shi yasa annabi da ya ce Allah yana jinkirtawa azzalumi ne har in ya kama shi ba zai kubuce ba, sai ya karanta ayat da Allah ke cewa wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid, cikin suratu Hud, aya ta nawa? Aya ta 102. Don haka Allah ya ce muna jinkirta su ne don su ƙara zunubi. Har ma kana da ayoyin da za su bayyana wannan cewa jinkiri yana ƙara musu zunubi?
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم، فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana, cikin suratul Tauba, aya ta nawa? Na'am, Allah ya maka albarka. 124, 125, 126. Allah ta'ala ya ce daga cikinsu akwai wanda an saukar da aya sai ya ce ayyukum zadatu hadhihi imana, shine yi wa addini izgili. Waye kuma wannan ayar da aka saukar a Qur'ani zai kara masa imani? Allah ta'ala ya ce fa ammal ladina fi qulubi fa ammal ladina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshiruna. Masu imani, imani suna karuwa. Sai ce wa ammal ladina kafaru ko wa ammal ladina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsin wa hum kafirun. Waɗanda a cikin zukatansu akwai ciwo, yana ƙara musu dauda akan dauda. Sai ya ce awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkaruna. Marasa imani su ayoyin suna ƙara shigar da su jeji ne, ana wa'azin suna ƙara nisanta. Wato ƙur'ani ma ka saurara ya tasiri a jikinka, alamar kana da imani ne. Mara imani shi in an karanta ma dariya yake. Wallahi yanzu akwai wanda shi ya yadda shi musulmi ne, amma zaman da ya ga muke a nan, shi a wajensa zaman banza ake yi. Ni ba zan ƙirga sau nawa ne waɗanda suke manya 'yan boko, mutum zai kalle ni ya ce kana da PhD, kana kaza, kana da kaza, kuma ka zo kana wa'azi. Wai su tunaninsu wai yin harkar Allah wanda duniya ta ƙi shi ne. Akwai wani babban mai kuɗi ma'aikaci ya taɓa ga wani mutum haka, kuturu ne kuma gurgu, ba yadda yake haka Allah ya jarabi halittarsa. Aka gan shi sai gansi aka ce ustazu ne, gashi da gemun, sai ya ce to ai wannan ai dole ya zama ustazu. Wato wai tun da duniya ta ƙi shi, shi dole bi Allah. Har a yanzu a cikin al'ummarmu akwai masu wannan aƙida, faɗa ne ba su yi don suna tsoro. In aka ganka ko sallah kake guda biyar a jam'i, gani ake baka waye ba, amma ba a faɗa ne. Iya sallar da ba za a maka damuwa ba su ita ce sallar Juma'a. Kawai ku zo ku yi a ɗanyi kotuna sai a watse. Amma khams salawat gani ake kai da ƙiƙi ne, duk sallah sai ka fita kayi. Kuma ba kawai wanda ba musu, a'a, musulmin ne ke da wannan tunanin. Shi yana tunanin addinin ma ƙauyanci ne. Wallahi muna da su, tsoro suke su bayyana. Amma wani in kake banda sai ya gaya maka wannan kan ku daina mana, me zai hana wannan, ai Allah ya ɗaukaka ku kuma sai ku tsaya kuna kaza. Haka wai mutum zai gaya maka, ya gagara gane cewa duk sana'o'in duniya da muka iya, wannan din shine number one din.
Allahu Akbar.
Duk sana'ar duniya, Allah ya ce, Annabi ya ce, shine number one. Wannan tafsirin Qur'ani, duk sana'ar duniya kowace bayar wannan ne a wurinmu, don ita wannan ita take gyara duniyar mu, take gyara lahirar mu. Wannan ita ce sana'ar, ita ce kuma asalin tabbas da kwamfuta ba Bature ya yi ta ba. To cyber security me a ciki? Yanzu wannan din bai fi mini ba. Wannan kacaniyar banza, ka ce wani abin da ka ce da abin nan Qur'ani kuma ka ce wai mutum ya waye ya bashi. Ai shi din ne wayewa. In kuma kana ga ai na sha gaya muku, ka ganni ka ce ni dan gari kaza ne, ba kauye, ba zan kula ka ba. Dan Najeriya ba kauye, ba zan kula ka ba. Duk inda Najeriya ka ce dan Afirka ne bai waye ba, bana musu. Amma daga ka ganni da harkar addini, ka ga Qur'ani, ka ce ba kauye ne, to a nan akwai amsa. Kuma sai na nuna maka a duniyar ma kai ba kauye ne, mun fi ka wayewa lahira da duniya. So da ka karkata ba addinin mu. In ka ga dama ka zage mu, ka zagi ƙauyukan mu, ka zagi ƙasar mu da Afirka, amma addini kar ka taɓa shi. Nan no-go area ne shi, ba a zuwa wurin, ba a zuwa shi. Shine wayewa. In kwa kai wannan ranar zaka gane kai ba ƙauye ne a duniyance da a lahirance. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad.
Wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wallahu ta'ala alam.